Sunana Rabi Umar. Mun taho ne akan mu karyata wasu maganganu da muke ji daga bakin tsohon gwamna Malam Nasiru El Rufa'i. Mun taho ne akan mu faɗi gaskiyan abin da ya wakana a mulkin shi da ya na shekara 8 da ya wuce. Kamar yadda mu ne nan Unguwan Sarki, ba abin da muka gani a Unguwan Sarki. Kamar yadda ya faɗa ya yi wasu ayyuka su menene a Unguwan Sarki, ba abin da ya mana a Unguwan Sarki. So yanzu mu mun taho ne akan muna goyon bayan Malam Uba Sani ya ƙara zarce mana, saboda mun ga irin ayyukan alheri da ya mana, ya haɗa kawunan mu a jihar Kaduna. Wasu bandit ya dakatar da su, duk wasu abubuwa da yake hatsaniya da yake shiga tsakaninmu da Musulmai da Christian an dakatar da shi. Mun dawo mun haɗa kanmu waje ɗaya. Taro ne muka haɗa don mu nuna ɓacin ranmu akan wasu abubuwa da aka faɗa wanda mu ba mu gani ba. Shi yasa muka kamar yadda aka ce an mana titi, an yi mana asibiti, wasu abubuwa an yi, to mu duk ba mu gani ba. Shine muka fito mu ƙaryata. To sannan kuma abin da ya fito da mu kenan, kuma sannan mu faɗi ayyukan alheri da Malam Uba Sani ya yi mana.
Malam, tun da muke da 'yan sara suka da 'yan kidnapper, Uba Sani ne 36 da muke da shi, shi ya fara zuwa cewa yau kidnappers ba za su kara ɗauke kowa ba. Jama'a, an kara ɗauke mutane a Kaduna State. To mun samu wannan gwamna wanda kowane gwamnoni yanzu suna so su yi kwaikwayi da shi Uba Sani akan zaman lafiya.
To yanzu wannan taron da muka ga mata mata ne na Unguwar Sarki da suke adawa da wancan maganganu kenan na
Duka da baki ɗaya ne su mata Anguwar Sarki da baki ɗaya su ne suka ce ba su yadda ma da shi ba, saboda charity begin at home. Mu muna so kowa ya gani, matan Anguwan Sarki ba su yadda ba, ba su a tare da shi, adda matasa da tsofaffi duka, kowa kowa da limamai ma duka, saboda wanda ya ce a kore limamai, wanda ya ce a kore limamai, wanda ya ce a kama fasto, wanda ya kulle mamu masallatai.
Sunana Jamila Hamza. Muna nan ne muna goyon bayan Uba Sani. Uba Sani, mu na Uba Sani ne, muna goyon bayan shi.
100%.
Muna goyon bayan shi 100%. Insha Allah muna roƙon Allah ya sa ya yi so biyu yana kan kujera, shekara 8 kenan. Yawwa, insha Allah. Al'umma Angon Sarki ne, dan muna jin abin da Malam Nasiru El-Rufai yana cewa ya yi ma 'yan Angon Sarki abubuwa, kuma nan ne mazaunin shi, amma mu bamu ga wani abin da ya yi ba, bamu ga wani abin da ya ba. Shi ko Malam Uba Sani muna ga yadda abubuwan da yake yi da haɗa kan jama'a da yake yi, both Christian da Muslim, yana haɗa kansu, yana haɗa kansu. Lokacin Christmas zaka ga ya je ya celebrating da su. Mu ma da shi musulmi ne, kuma lokacin sallan mu duk muna tare da shi. Ya yi mana abubuwa da yawa, yana kula da harkokin mata, duk wani abu da yana taimakon mu, yana shiga harkokin mu. Saboda haka dama zaɓe na mata ne, insha Allahu Uba Sani zai yi so biyu da bi iznillahi ta'ala.
Gani bambanci tsakanin El Rufa'i da Uba Sani da har kuke ganin cewa ya kamata ku mara Uba Sani baya?
Eh, bambanci mun gan shi da yawa. In fact mun gan shi da yawa, mun gan shi da yawa. Saboda bambanci, kaga shi Uba Sani da ya fara, dama ana cewa in zaka fara ka fara da ƙauye. Ya shiga ƙauyuka, gaskiya ya yi abubuwan da ya kamata. Inda ba ruwa ya kai ruwa, inda ruwa ba za ta kai ba ya buga ya gina musu borehole da unguwanni da menene. Kuma shi Uba Sani kowa nashi ne, ko me ya faru, ko mu ko kai talaka ne ko kai mai kuɗi ne, yana tare da kai. Kuma abin da ake so shugaba ya yi kenan.
Sani so biyu ne. No more.